Kowane Bakin Wuta, littafi na 26. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Kowane Bakin Wuta, littafi na 26. Littafin da ya gabata, littafi na 25, mun dakata daidai inda kai anti neman ta ne fa, akwai fa abin da zan ansa a hannunta. Ka faɗa me kake so sai an so maka. Juyawa ya fice domin dai ya rasa ma me zai ce. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Yana fita ka saka dariya, anti Salma ma murmushi ta yi tare da faɗin, haba, ya dame mu, ya dame yarinya. Ba dan kar na yi ƙarya ba da sai na ce ma ya kira ta ma ya kai so 10. Ko me yake ce mata oho? Dariya duk aka yi. Ummi da ke can cikin ɗaki tana jin su, don haka ma ta kira shi a waya, yana ɗauka ta saka dariya tare da faɗin an kore shi. Shi ma dariya ya sannan ya kashe wayar don gudun makar da zarar abun nan nashi, domin dai a tsakiyar mutane yake, kuma wallahi in har ta matsa za a iya fahimta. A haka aka ƙare biki lafiya cikin farin ciki da walwala. Abdulmajid da kansa ya kai Ummi gidan amare, don haka kowa ya yi mamakin sauyawar halinsa. A yanzu ba shi da wuyar dariya, yayin da mutane suka rasa mai Ummin ma take yi ne take sa shi dariya ko da yaushe. Ko ya ɗaure fuska ma wani lokacin da ya kalli Ummi zai fashe da dariya. Bayan bikin 'yan 2 da wata 3, Ummi ta sunkuto ɗanta ɗa namiji zarkaɗeɗe tamkar ma baban shi. Abdulmajid baki har kunne. Asibiti ta haihu, don haka ma daga can gidan Momi aka wuce da ita, ba da son ran Abdulmajid ba. Sosai Momi take kula da jariri domin Ummi ta haifa tamkar. Sosai Momi take kula da jariri da Ummi ta haifa tamkar ma ta lashe shi, har ji take yi ma kamar ma ta fi son shi akan Abdulmajid ɗin. Hajiya ma gidanta ta dawo, ita ke wa Ummi wanka tare da jariri. Ranar suna ta zagayo, yaro ya ci sunan Muhammad. Mutanen Abdulmajid sun zo sosai sosai. Abdulmajid ya tara mutane sosai sosai. Jaririn ya kai cikin ya karɓa ya kai cikin abokanansa tare da tambayansu da wa yaron yake yin kama. Wani irin farin ciki gaba ɗaya family suka shiga, yayin da Abdulmajid da Ummi suka ƙara mannewa junansu tamkar cingam. Momi gajiya ta yi da yadda Abdulmajid ɗin yake maƙalewa a gida, don haka ma ta ce sau ɗaya zai dinga zuwa a rana. Hakan da aka yi masa ba ƙaramin takura shi ba, don haka idan ya zo yake daɗewa ya yi ta wasa da Muhammad. Kwanansu 41 Momi ta tattara ta maida su gidan Abdulmajid, kasa ɓoye farin cikin sa yayi, sai washe gari haƙorinsa har waje. Haka ma ya ci gaba da rainon Ummi da Muhammad tamkar ma ya haɗiye su. Yau ma kamar kullum, bayan Abdulmajid ya dawo daga aiki, suna zaune shi da Ummi, da ƙyar suka lallaɓa Muhammad ɗin ya samu ya yi bacci. Abdulmajid ya jawo ta yi rungume ta tare da yi mata raɗa a kunne. Murmushi ta yi sannan ta ce, yaya, yaushe za ka yi aure? Aure kuma? Ummi, ba kya kishi na ne? A'a, ni ko nake kishin ka. Amma na fi son in dai za ka yi, ka yi min tun ina ƙuruciyata, ba sai na tsufa ba. Dariya ya sannan ya ce, ni Ummi ke kaɗai ma kin ishe ni, babu aure da zan yi. Wani kallo ta wurga mai, yaya, ba ka son ka auri budurwa a leda? Murmushi yayi, haba Ummi, ki daina wannan tunanin, dan ni bayan ke babu komai a gabana. Ke ɗin dai nake so, ba wani abu ba. Kuma ma tun da na mallake ki, alhamdulillah, insha Allahu mutuwa ce kawai za ta raba mu. Rungume shi tai sosai domin dai har zuciyarta ta amince da shi. Suna cikin haka Sadiq ya yi sallama a gidan. Miƙewa Ummi ta yi da sauri ta bar jikin Abdulmajid. Bayan Sadiq ya shigo tafawa suka yi, sannan Sadiq ɗin ya nemi guri ya yi zamansa. Ummi ma gaida Sadiq ɗin ta yi sannan ta miƙe za ta ba su guri. Wani irin kallo ta ma Abdulmajid sannan ta mai abun da ta saba mai ko da yaushe, wato abun nan motsi da jijjiga. Murmushi ya yi tare da kawar da kansa gefe kawai. Gani ya har yanzu bata wuce ba, don haka ya sake kallonta. Tuntsirewa ya yi da dariya tare da cewa, je ki, gani nan zuwa. Ummi na wucewa Sadiq ya ce, wai me Ummi ke yi ne yake saka ka dariya haka? Murmushi ya yi sannan ya ce, rabu da ita Sadiq, tsokana ta take yi. Gaskiya ina son sanin abin da ke saka ka dariya haka, ka gaya min menene, me sirrin? Dariya Abdulmajid ya yi sannan ya ce, wannan sirri tsakanina da ita ne, ban son gulma da sa ido, ka ji ko? Alhamdulillah. Lallai kan labari ya yi abin da ake so. Kuma ni kuma na yi abin da ba a so. An yaudare ni da hotunan tallace-tallace. Ina ta buɗewa, ashe hotuna ne a gaba ba littafi ba, na bodi na shige su. Yanzu me zan faɗa muku? Fi sabilillahi ku yarda da ni tsakani da Allah dai.
Na rantse da Allah na yi tsammanin labarin yayi. Allah sarki, inna lillahi. Ni kan na ban taba ba ko? Ai ma tun da ban taba ba ma shikenan, bari in yi shiru. Da na taba ne, na saba ne ma, sai ku ce na yaudare ku, na ce muku mintuna 30 a nan gaba zuwa awa 1. A sai ba haka ba. Haba, a farko na yi gaskiya da na ce na ƙarshe. Abokan, a sai ba haka ba ne. Kallafa don Allah fi sabilillah, ya yaudare ni, ya saka ni na yi ƙarya. Don Allah wannan abun ya yi kama, wannan abu bai yi daɗi ba, wannan abu bai yi daɗi ba. Kai, ikon Allah, ikon gaske. Kai, inna lillahi. Shikenan dai, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Wannan littafi na A Kowane Bakin Wuta ya zo ƙarshe, kuma shine na ƙarshe kamar yadda ya kasance na ƙarshe har ƙarshe. Saboda haka sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.
First days da muka fara yin magana a kai. Na farko shine aka ce yana can waje Amadi yana da bukatan at least 1 to 1.5 hours, musamman a ta mace. Mata 90% ɗinsu suna bukatan more time than namiji. Namiji just 5 minutes is okay. Wani zai iya tahowa yanzu daga office ɗin shi ya bugon kiwa, "Kina gida ne?" "Eh, ina gida." Ko zai shigo, da Allah ya sauri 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 sauri, 5 minutes ya gama har ya yi tafi. Amma mace sai ta kai at least 1.5 hours kafin ta zama aroused. Sannan kuma in ana shi karan kansa sex ana iya kaiwa 1 ko 30 minutes kafin ta zama okay. So duka wannan sai an kula, kuma maza da yawa ba sa kula da wannan. Yawanci sau da dama su in suka 5 minutes they feel you are okay. To ya kamata musamman a first days ɗin nan, in aka yi 5 minutes na namiji, to ya kamata ke kuma yi miki 30 minutes naki. Ma'ana fa ya ta yin sex din for 30 minutes. Haka za ta yi, ta yi, ta yi har sai ya kai 30 minutes, sai ya ji ke karan kanki kin danke shi cewa you are okay, sannan da ya rabu da ke. To maza ya kamata su sa mace ta yi relaxing first. Wannan shawara ne ga maza, kuma ba sa ji na, ban san ya za a yi da su ba. Na ce ni kan da namiji ne da na tara 'yan maza na koya musu sex. Ku shigo za ku yi ta samun rinka ganin kamar namiji ne. A'a. Ta koma ne? Su waye ne? Ko ba student ba ne? Oho, rabu da su, 'yan baɗo. 'Yan gulma ne. An gane? So namiji ya kamata ya sa mace ta zama relax, ya kwantar mata da hankali cewa he's okay. Sannan kuma ya kamata ya sa shi ta yadda da shi. Ta yadda da shi, ta yadda da shi cewa ba zai cutar da ita ba. So wannan wani yana iya ɗaukan shi just 2 hours ya making ɗinta convince. Wani kuma yana iya ɗaukan shi watanni ma. Shi yasa za ku ji a irin Hausa books ɗin nan da kuke karanta, za ku ji wani ya yi sati 3, sati 4 ba su komi ba da matar shi. Saboda ba zai iya making ɗinta ta trusting ɗin shi ba. Sannan kuma abubuwa da hankali hankali, magana da hankali, komi da hankali, da showing love, da prizes, ya ta kawo mata kyaututtuka, suna kaɗan daga cikin abubuwan. In ba ku je kuka gyara mana kicin ɗinmu da tashi da bokitayen mu ba, in ba sai na ci ƙaniyan ku ba. Sun je sun jijjiga mana caustic soda, soda ash, sun bar shi sun tafi. Oho, mu ba mu da lokacin da za mu gyara. Ku je ku haɗa shi ko a haka ne ko bai yi ba, ku haɗa shi ku tafasa shi. Ku tashi tsayen da ya kawo ku wace ku zo ku gulman da ya kawo ku maza. Haba, har yau ba mu amfani da bokitaye. Last week ɗin nan su maza da yawa irin namu yan Gomben mun nan ko, shi yasa nake so na dai ga Malam Dokoro, na ga Malam Musa Mai Hula, na ga Malam Umar Garba. Amma dai har da Malam Abdallah Abubakar Lamido duk na gaya musu, amma kowa su sun min alkawarin wai in dai za mu iya shiryawa. A'a, su za su nemo mazan. Cap, yaushe zan nemo mazan kuma? Su suka ce su za su kawo mazan, amma su abin da kawai suke so, suna son abin da idan suka yi wa mazan, next time in suka gayyato su za su zo. Musamman shi Malam Abdallah kenan, abin da ya ce min da shi da Umar Garba, suka ce in za mu yi abun seafood irin su dan coconut juice ɗin nan, da har ya misali da coconut juice, ya ce irin su coconut juice ɗin nan da ce za ku dan mana, ku shirya dan workshop na one day, ku yi sponsoring, to ni zan iya kiran iya number of mazan da kuka ce kuna so dukkan su, kuma in kuka ce rabi masu aure rabi marasa aure ma duk zan kira, zan nemo, in ji Malam Abdallah. Ya ce idan ya kawo su za su zo su shirya musu workshop din, a ba Malam Dokoro topic, a zo a musu na zafi a musu, ko na lallabi a musu, na cin kaniya a gaya, na gaskiya a gaya musu. Ya ce kin san da yawan su ga kazanta, in Malam Abdullahi yana ga miki gaskiya akan maza, saki mamaki. Mijin wannan malamar rayuwar auren kunnan. Gaskiya ke faɗa. Ranar mun je mu aka ba mu topic. Daga nan wajen ne ma muka tafi. Ashe ni ba sani ba, topic kan maza da mata ne da shekunan malamai. Ku dai intellectual ne wa she forum din. Wasu nan forum din ma intellectual forum. Kawai suka turo min, ni ba su ban san kan abun ba. Sai ne tsammanin normal maganar rayuwar aure da na saba yi ne. Kawai suka ce min wasu bani topic, me yake janyo mace-macen aure, problems daga wajen mata, me yake janyo mata a sake su amma problem din su ba na namiji ba. Sai suka ba Malam Dukuro kuma wa problem din maza. To sai Malam Dukuro ya zo late. To kafin ya zo sai Malam Abdullahi ya fara mishi kenan. Kafin Malam Dukuro ya fara bayani, number one abin da Malam Abdullahi ya ce, tun da an ce kowa ya gaya wa yan uwan shi gaskiya ne, gaskiya maza mata ku dan rufe kunnen ku, zan gaya muku mazan nan gaskiyan Allah, number one problem din mata da ku shine kazanta. Kazamai ne, kuna da kazanta. Ya rinka ba da misalai, rinka ba su ka rinka rufe fuskan su mazan da ke wajen. So akwai abubuwa da yawa da inda gaske za a rinka yin irin wannan, kuma da gaske fa wajen fa da mata da kuma mazan aka zo aka rinka faɗan wannan. Wallahi kin ga forum din, in fact kowa yana neman CD plate din. Har yau ban samu CD plate din da ba. Har an sa Deutsche Welle, an saka shi a Deutsche Welle, don wata kawai ta bugo min waya ta ce ta ji ni na magana a Deutsche Welle a maganan me din aure, kashe-kashen aure, da ni da Malam Abdallah. So kun ga kenan irin wayannan abubuwan inda ce ana samun koda wanda suka waye ne, tunda sau da dama wanda ba su waye ba ba za su ma yadda ba, za su ce wannan kuma wani irin shirme ne, kin gane? Amma wayayyu ya zo samu university student ko lecturers a zaunar da su, they will understand. To in awareness din yayi yawa, da yawan mutane ba su da lokacin su karanta littafi ko su gani a fim, amma inda za su ɗauki one hour a cikin one month a zo a musu, za su zo. Musamman kuma za a zo da wani abu very important. Yanzu kamar irin wancan din, wallahi very very important. Sai kun gani ban ma taɓa tsammani, ban je na shirya ba, ban san cewa abun zai zama so serious kamar haka ba. Sai da je ne ma kawai ina faɗa, suka rinka dariya. Sai in na faɗi kaza sai su kwashe da dariya. Ashe kun sani, wai waƙa suke ga wai matan, wa ashe mun sani, wa ashe haka ne dan mun san ma problem din kuma wato muke yi kenan. To haka aka rinka yi. So kun ga inda mazan da know so many things kamar wayannan. Sau nawa zaki ji namiji yayi aure ya ce miki ya je shi wajen wani yayi grooming din kan aure for one hour? Very rare, ba za ki taba ji ba, ba sa yi. So su kawai dai azum ko me sun iya, ko me kuma is normal, za su iya yin shi. Saboda haka ya kamata a tabbatar da cewa ana dan bawa mace wani abun da zai rinka janyo hankalinta. Musamman ke akwatunan aure da ake kawo miki fa yana so min taɓi ne na sex. Wallahi don sex ake kawo shi, in ba don sex ba ba za kawo ba. Kusan in ka san reality ko za ka yi facing reality. Yanzu ku ga wani namijin yadda zai burge ki da akwatunan. Ana gama kawo akwatunan, don Allah wanda duk aka kawo ta akwati a nan ta bani shaida. Mata kuma ta dan buga waya ta ce shi, ka ga yadda ake ta ganin ka ne ka kunya ban ga daɗi ne kuma zai kashe ta. Daɗi ne kuma zai kashe ta. Yawa, to kin gani, daɗi ne kamar zai kashe mutum. So akwai irin wannan. Sannan kuma a rinka preparing, a rinka girka wani abu delicious just for wannan. Yanzu shigo a nan makarantar yana ɗaya daga cikin abun da idan kika yi aure zaki bambanta da duk wata ta macen da bata zo ta nan ba. Wacce ta mace ne yanzu zaki koya mata coconut juice da baki ba za ta iya yi ba in dai ba gaula ba ce. Kun gane ma'ana na? Amma ba lallai ta tuna ta yi ba, amma ke kin je kin yi. Kun gane nufi na? So akwai wasu abubuwa yanzu ke common clean film da kika sani ɗin nan zai saki mallake miji. Clean film fa, wallahi nake ga miki duka cikin wancan bayanan da Malam Abdullahi yake cewa kun gan su nan, mace in tana so ta gama da kai, mu ne ba mu da wayo. Mace nan in tana so ta gama da kai, lemon ta so na ₦20, akwai wani ledan su, ni ban san sunan shi ba. Idan suka rufe ledan na za ka ce majigi ne kawai, sai ya riƙe plate din. Kin gane wannan dan abun wato ya burge su, lemo ne ₦20. So akwai so many things da zaki rinka preparing da zai janyo ra'ayin shi. Sannan kuma ki rinka nuna mishi cewa you are always ready for him. Saboda fa abun da ya kai ki gidan kenan. Na ji jiya wata tana tsutsumewa mesara, tana cewa wai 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 ya za a yi wai a ce wai shine abun da ya kai mutum gidan? To ki zauna gidan ku mana. A gidan ku me yasa yake zuwa? Tunda yana zuwa gidan ku, ku ci gaba da zama a gidan, ya ci gaba da zuwa mana. In ba don wannan din ba, me yasa kika bi shi?
Wasa nake yi, ni ba kawo ga ba.
To.
Ki ce withdraw my statement kenan. I withdraw my statement. An gane? So ki rinka nuna mishi cewa you are always ready for receiving pleasure. Pleasure ba sai dole sex ba. Ko kullun ya zo shi da fara'a, no matter how aka bata miki rai, kawai zaki yin fara'a. Shine you are always ready for pleasure din kenan. Sannan kuma mata, maza da yawa suna so su maza da yawa suna son mata su ba su time, 100% time in suna nan. Shi yasa nan kafin mallakan miji nake ce muku, in zaki rinka yi wa miji abubuwan da zaki mallake shi, ko me da zaki, misali girki, kada ki yana nan, wanki kada ki yana, kun gane, wasu ayyukan da dai ba sa cikin abun da suke janyo ra'ayin miji zuwa gare ki, duk ki su kafin ya dawo. Yanzu wata idan miji ya tafi ƙarfe 7 ta sallame shi, ko wanke wanke ba za ta yi ta koma wai bari in dan yi bacci tukuna zuwa hantsi, sai ta tashi da hantsi ta daura abinci, kafin ta gama abinci ya dawo. Kun gane? To the best thing shine ki gama duka right ɗinki sai ki kwanta ki baccin. Ya fi miki sauƙi. Ki wanki da safe, ki wanke mishi su drawers ɗin shi da su waye waye abubuwan shi nan da ba wankewa. Ki gama ki shanya a rana, kafin ya dawo ki zo ki goge su, ki zo ki mai da su inda suke, ki goggoge mishi takalman shi na cikin ɗakin ki. Ko ba ki naki ba fa, ki nashi. Yawwa ne malan kenan, abin da sai kawo ki kenan don shi ya ji daɗi.
To malama, ai akwai masu polishing takalma kan ai.
A waje.
Sai ki yi.
Yau an banu ni kan na banu na da mardiya. Sai an kawo wacce take yi ai. Rannan ban baku labarin wacce abokanan miji ma ta tattara nasu ta goge ba.
Malama.
La jimar da har da tsumewa. Kamar wai ta faɗi abun gaskiya. ₦150 ne, ya fi ƙarfin ki ne?
Ai malama, wani takalmin kala kala sun ma yi yawa.
A'a.
Kowanne ya kai
Ɗari da ɗari ne ma ko? Baƙin 100, colorless 100, brown 100, 300. To, me yasa ba za ki saya ba?
Kuma in kika
Ƙarfin ki ba. Zai daɗe fa watanni barkatai. Wata ma wallahi sai shekara.
Ki da shusha yana kawai malama, shikenan.
Akwai wata matan da har mota take wanke wa mijinta. Kafin yana shiga wanka, kafin ya fito daga wanka, ta gama mishi wanke mota. Ba kaiwa kawo shi.
In ji Monita ta ce kawo shi.
Eh, kawo shi.
Eh, shikenan.
Ta ce ita take wanke mishi mota, take yin komai abunta. In ya tafi ta zo ta share gidan kuma gaba ɗaya, ta yi wankan ta, ta yi girki, ta komai, ta fito fes. Yana dawowa ba za ki ga alamun ta yi aiki ba. Ta gama komai. Yi? A'a, wanne ne wahalar? Wanke mota?
Ah, wallahi ba wahala.
Kina shirin ki ji iskar uwar bari za su wanke.
Basu wasu.
Za a kawo musu kawo shi.
An gane? So
Yanzu ana wanke motar malama, leƙa ki gani. Ba daɗewa sama ake yi ba.
Oho. So me yasa ba ki iya ba?
Daga ƙasa ake wanke. A'a.
Da haka ake watsawa ake.
Buɗewa za
Ya za a yi da gaske ba ya za a yi malama wanke.
In kina da ɗan famfo a gida da famfo ma.
Tiyo ma malama, ka sa tiyo pu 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 shikenan.
Oho,
Na iya malama, zan yi ni kan Allah da.
Basu.
Basu share su.
Kun gane? Kuma maza suna son mata. Maza suna son mata self. Ku saurara ku ji.
Malama, ki bar su.
Kun shiru, kun ga malama ta dawo yanzu za ta iya tsaye da mu. Sauran minti 30 ko? Ko mu bar ki gama. Mu karasa minti 30.
Girki za.
An siyo milkshake din. Bata samo makaronin ba.
Ina ga za a yanke girki na to yaran rayuwar aure suke.
Kuma ba shi suka yi wa rajista ba. Ina ga ya kamata mu riƙa sa wa rayuwar auren nan rajista ma special.
Malama.
To shi na bulus kun fi damuwa da shi.
Malam, je.
Na kuɗin ku kuma ba ku damu da shi ba.
Eh, mu kan ai muna fahimta.
Na kuɗin ku ba ku damu da shi ba.
Malama. Muna ganewa, share su.
Amma da kafin ka zo ka baka ma san da shi ba ko? Akwai wayan set din da muka yi muka yi muka yi da su a rayuwar aure, suka ce sam ba sa so su kawai a girki. Muka yi muka yi da su ba, muka riƙa roƙon su ba. Malamar ce ta ce min ba su da shiru, na ba su aka gama. Sai kawai ana cikin yi, ba fi ma sati 2 ba ko sai ga wata ta zo ta yi rajistan rayuwar aure da soyayya ne ko suka fara tunanin wato meye ne ma abu. Eh, soyayya da rayuwar aure. Ai daga ƙarshe aka gama girkin nan, wallahi da muka zo muka yi wajen sati 3 ko 4 rayuwar aure kaɗai muke, sai da aka gama shi suka samu wahalar banza. So kun gane, yana da muhimmanci musamman a rayuwanka, wani abun da ma baka yi tsammani is important ba, sai ka ji kawai an faɗa, sai ka yi tunanin, aha, dama yanzu dan wannan din is important. Kuma wallahi dan shi din sai ya gyara aure ko ya bata. To namiji suna son mata, me yake cewa self status da Hausa? Me self status? Masu fara abu da kansu. Kun gane nufi na?
Ko me haka kawai su za su zauna su kirkiro creativity dai, mace mai creativity. To maza suna son wayannan matan. Saboda haka dole kin zamo very creative a cikin abubuwanki. So ki rinka nuna mishi cewa kullum kina cikin farin ciki da shi, kuma kin iya fixing din abun da ya faru da shi a rayuwanki. Ma'ana yanzu misali farin ciki ko bakin ciki yana samun shi, kin yi yanda zaki ki fi shi wannan reaction din. Sannan kuma suna son wanda suke da kirkiro abu. Yanzu haka kawai kina zaune ki kirkiro wani abu very intelligent. To maza suna son wannan, su ne self status. Sannan kuma sai abubuwa 10 ko da na ce maza suke so.
Malaman nan din an da me suke ne?
Sai wannan topic din sunan shi a baiwa sex time din da yake yayi deserving, time din da ya kamata. Sunan topic din.
Mu je
Ba cikin manual.
Abubuwa
So abubuwa 10 da maza suka fi so a wajen mata. Na farko shine wacce take faɗan abin da take so. Tana faɗa abin da take so. Yanzu misali kawai tace ni ka san ba abin da yake burge ni kamar kai ta kissing ɗina, kai ta kissing ɗina daga sama har ƙasa ɗin nan. To maza abun yana burge su. Bara ki je ko ina ba ke ɗin ma ki zauna. Kin gane? Ki faɗi abu. So ko da abun is critical. Kin gane? Sannan kuma ki rinka gaya mishi, nan akwai mazan da suna son ki rinka gaya musu how much you become satisfied. Ya zan faɗe shi da Hausa? Kin gane? Kamar misali yanzu aka gama sex, daɗin da kika ji, ki tsaya ki fara cewa sai kin nuna mishi, kai ka san me ya zan gwada maka ne, ki rinka yana dariya, kina ci gaba da tuna, kina ci gaba da mishi, kai ba ma haka ba ne, ka san mutum yayi mai ya ƙara kwashewa da dariya. To maza suna son wannan. Amma ki zo na duɗin an gama sai gurum, shi namijin ki san me zai yi? Bacci. Bari in ga muku abin da suke yi, suna gama kwakwai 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 sai bacci, ko wanka masa yi sai asuba sai bacci. Yadda kika san sukuwa suka yi, to bacci za su yi. Bakin cikin su kika zo kika kallon su ki ji bakin ciki. To amma in kika ji you are satisfied, ke ma kawai zaki saje ne. Washe gari da safe sai ki dan tsokane shi. Kun gane? To maza suna son wannan. Kai shegur, I have a mature man. Kin gane? Ya ce me yasa kai ka san jiyan da ka biya ni kuwa, kai ki ji ya fashe da dariya. To maza suna son irin wannan iskancin. Wannan iskancin to maza suna son shi. Wai ba ku ji ba wani ya ce washi yana son mata wai karuwa, wai mata karuwa. Aka ce mishi wace irin kuma mata karuwa, wai a cikin mata. Kin gane? Ai wa samu mace, akwai wata mace a cikin mata ita karuwa ce a gidanta. To irin wayannan matan su ne karuwa wanda magana in suka zuba mishi magana sai su nemi kuna hira kawai tana ga mishi wani magana, Allah ya shirye ki ke ka wallahi tallahi ta faɗa ki ta Allah Allah ki ji mai ta faɗa. To maza suna son irin wannan shirmen, all these things. Kuma a cikin wayannan ƴan suna son wayannan, suna son mace wanda cewa kwalliya, kuma kwalliya yanzu misali haka kawai gane ki sa spaghetti wear, three quarter haka ko mi. Suna son irin wayannan matan kawai ki mishi dancing sai ki dan kunna kajiya yana zaune.
Kanan ma ke ma
Shi ma zaki zaki sai kawai ya tashi. Tashi zai tashi. Akwai wani dan kawai akwai mata rawa, na ce inna ne ta zo ta koya mata zan yi. Na gaya mishi, na ce mishi zai bada 5000, ce zai bayar.
2 days 5,000.
2 days 5000. Ana bata 2000, ta ce da gaske duka nawa? Na ce mata abinta. Ta bata aron ka, ta ce mata saka, kina da irin wayannan? Ta ce ba ta so ce saka aro na baki ma kyauta wannan din. To ta ga 5,000 sai ta karo gwanjonta, ta saka abunta, ta suka kunna AC, suka saka disco da ta rinka koya mata juyin nan, sai ta gama ta ce to ita ma ta yi, ta yi, ta yi, ta yi. Su biyu ne. To kisan zaki tun baki sake ba har ki sake. Suka rinka sai suka yi gumi sharaf, ya zo shi ya ɗauke ta ya tafi da ita. Eh to ai shi yasa kin san in su biyu ne zai za su fi. Washi gari ma ya zo shi mutumin nan har da roƙo ya ƙara mishi one day. Aka ƙara mishi one day, sai yanzu suka rinka yi. Matar ta koma ya rinka bugo waya yana godiya, kuma ba mu iya ba fa, wata muka kai wacan kai. So kun ga akwai abu. So duka irin wannan, so yan mata yan gaye masu ɗan rawan nan yana da rana. Ki ɗan koya. Eh, ga nan Nafisa za ta mana.
Kaɗan koya. Kun san kuma bari ku ji a irin rawan da maza suke so. Ku ji.
Malama, ga min ne.
Maza suna son wani irin rawa. Ku ji, ku kalle ni.
Malama, share su mu je mu ni kan ai ina jin ki malama.
To kun shiru. Kun san ni ban iya rawa ba. Amma dai akwai wani rawan da wacce kenan take ban labarin, nace ta bani labari don ni baran koyi rawa ba. Ta ce min to. Ta ce min akwai wani rawan da idan kina tsaye stand still kike yin rawan. Yawancin yan mata sun fi yin wannan rawan. Zaki ta murɗa kafanki amma you are in the same spot. Kun gane? To maza suna son wannan rawan. Ko ina jikinki yana moving, amma ke din za ki juya. Ki zo ki gwada mana. Don ban iya ba ni.
Don Allah.
Hassana ta zo ta gwada mana, ta gane. Ko Nafisa ko Hassana. Nafisa daga ganin ki kin iya. Nafisa har da baki za ta yi rawa. Nafisa har da baki za ta yi rawa. Ga 'yan rawar tawa ba ta nan, da na gayyato ta ta zo ta muku.
Waye?
Ina da 'yan rawa amma ba ta nan. Za ta zo ta yi muku kiku kiku da ita kan za ta yi.
Yanzu nan ba wanda
Za ta zo ta dan muku yanga ta muku kaɗan ta tafi.
Akwai a waya na.
A wayan ta ba?
Akwai a waya.
Tana shigowa za ta kunna muku a wayanta ta jujjuya muku ta yi gaba. Amma dai sai dole na ba ta 100 kaɗan ba ta yi ba. To kun gane ba ta gani. A cikin ku kun iya, ƙarya kuke, ku ji ku. Sun iya. Sun iya, kowa ta iya.
To ai line by line. Tashi ki fara.
Yawwa, kuma kusan ku ji, ku saurara. Kuma ta za su ji iya koyar rawa 'yan maza wai.
Kulle mana ƙofa.
Kun gane? Kuma a wannan spot din duka jikinki ya rinka kaduwa ko? Sannan kuma suna son gabanki da kirjinki, bayanki da kirjinki ya rinka jujjuyawa. To duk wani namiji in ya zauna ko dan ustazi ne zai fara yin Na? Eh, ta dawo, na ga mishi. Ta dawo fa, ko tana gidanmu ne, eh. Ta dawo tun dazu. Kila bata gan shi ba ne sai yanzu yake neman ta. An gane? Sannan kuma maza suna son macen da yanzu misali a ce wani ki ya rasu, kun ga dai ranki yana ɓace ko? To yana son wadda idan ya dawo ya dan lallaɓe ta kaɗan, hankalinta still bai dawo ba, yana ɗan mata ko tickling haka, me ake cewa wannan? Kisa ko wanda tana so ko wanda ba ta so. Kun gane? Dan wani dai abu na wasa yana mata kawai za ta sake, za ta daina tunanin wancan abun din. Kun gane? To namiji ko da fa kina jin shi a rai ko, amma za ki pretending kamar na Ummu Salma ko? Ai tana jin mutuwan ɗanta a ranta, amma ta zo ta rinka yi wa mijinta duk abin ta saba yi saboda kada a jikinta ya nuna cewa tana da wani damuwa don shi ya dawo daga tafiya, tana so ta kwantar mishi da hankali. To mata suna iya yin wannan pretending din. To namiji yana son macen da spontaneously tana reacting to his play. Duk wani playing din da yi za ta reacting to him. Sannan kuma abu na huɗu, tana yin smiling duk lokacin da ya kalle ta. To maza suna son wannan. Yanzu kawai yana kallon ki, kin san wata yana kallon to wata da ya rena ta. To duk wanda idan namiji yana kallon ta tana yin smiling ko mene. Yanzu haka akwai wanda an kawo ƙara ne fa, aka zo ana musu shari'a a gidan, da babanta da mamanta da kowa fa ana musu shari'a. Shikenan kawai yana kallon ta ta haka, maman ashe ta gani, ta ce la.
Ta yi.
Ya amma ta same
To malama ta same shi kisa.
Oh a to amma ta fahimta ne.
Okay.
Ta fahimta.
Dariya ta yi.
Na manta. Smiling. Ba zan yi ba.
Mu mun gani dama aikin.
An gane? So kawai ana musu faɗan sai mamar kawai ta ga yana ta kallon ta, yana ta kallon ta, mamar tana ta kallon da yana ta kallon ta, ana ta mishi faɗan fa kallon ta kawai yake, ita kuma ta ki ta ɗaga kai saboda haushin shi da take ji.
Sai me malama? Wadda ta
Can ana kawai tana ɗaga kai, maman ta ga ta yi dariya, ta ce baban Alhaji ya isa wa salamu alaikum, tashi kin su tafi. Baban yana yaya, tana a'a su tafi. Yace soyayya su suke yi, sun samu a gaban ne sun mai da mahaukata. Sannan abu na biyar, namiji yana son wanda tana da life ɗinta, yana da life ɗin shi. Kin gane? Kar ki zama so much dependent 100% shi zai rinka miki komi. To maza ba sa son wannan. Maza suna son wanda you are independent, Akan wayansu abubuwa. Kamar yanzu misali kina aiki, kina yi wa kanki wayansu abubuwan. To maza suna son wani, wani kuma ba son aiki. Amma kina gidan kina yin wasu abubuwa na business wanda ba zai zama 100% kina depending on him ba. Sannan kuma abu na shida, yana son wacce take da tsafta. Namiji yana son mai tsafta. Na bakwai, yana son wacce take zama ready da wuri-wuri idan za a je wani waje. Kusan mata muna da wani matsala. Yanzu idan ya ce miki shirya yanzu yanzu da Allah za mu je mu waje kaza, sai ki awa. To maza ba sa son wannan. Maza suna son kawai "I'm ready" kawai, to zaki je ya fara dariya. To maza ba sa son wanda sai kin tsaya ke kina ƙoƙarin burge shi ki ta bata lokacin nan. To maza ba sa son shi. Na wani.
Number 7 ne, malama.
Sannan yana son macen da is reliable, wacce zai iya dogaruwa da ita. Kun gane? Wadda ba za ta bashi kunya ba. Namiji ba son wacce zaki bashi kunya. Shi yasa za ku ga su yi ta zaɓe zaɓe kafin su yi aure. Yana son wanda in aka zo in girki ne za ce splendid, in kin yi kwalliya ne kin fito a ce kai, daga an ga matanka ka san daban ce. In kun gane ko me yana son ya ga nashi tafi daban. So maza suna son wannan. Sannan kuma yana son mace mai sakalci. Maza suna son mace mai sakalci. Kun gane? Yana son wacce take zama very crazy idan za a yi aure, idan za ta yi, idan za a yi sex, amma kuma tana dan rirriƙewa. Kun gane? Irin tana dan jan aji. Yana crazy ne tsiya mana, irin wanda ta iya shagwaba ɗin nan, eh, wanda ta iya tsula tsiyanta. Sai na 10,
Ne?
wacce take son damuwa da erotic zones din shi. Ma'anar erotic zones, na ga muku akwai namijin da matuƙar ba ki sucking din shi ba, ba zai taɓa zama erect ba. To ke kuma kina jin kyama zaki. Akwai wanda in ta yi sucking, ta yi sucking ɗin, ta tara yawon a baki haka, kai ta ce ta je ta zubar. Akwai wanda kuma ya ta haɗiye. Akwai wanda kuma ya ta ajiye tsumma a gefen gadon, tana gama tara ta dan fake idon shi ta zubar. Duka akwai mutane kala kala. To akwai maza suna son wanda zaki rinka nuna ba zai ga alamun kina jin kyaman shi ba, ko me ke so. Eh, ba yawunki ba ne?
Mene za ki haɗe ne?
Yawunki ne ina je kika tattara din. An gani na.
Kin san ya iya yi lokacin da za su ma kira.
Oho, ba su na zan ji ne.
Suna expecting wani abu. Kai.
An gane? To sai abubuwan da ke tadarwa mata da sha'awa shine ake cewa female hot spots. Na farko shine breast, ƙirjin mace ne. Ina na gama wancan 10, yanzu na shiga sexual anatomy ne. Na mace shine most sensitive area ta, one of the most sensitive su ne breast. Amma breast din fa sai in namijin ya iya yin wasa da breast din. Ko namijin in ya rinka kamar fada yake yi. Breast, ƙirjin mace. In kika zub da yawo sai na doke ki. Ya ne gaya miki. Kun gane? Wani namijin ya kama nonon sai ya ta matsa, sai kin daina raɗaɗi. To bai iya ba, sai kin koya mishi gobe. Gobe ki koya mishi. An gane? So a hankali a hankali ake yi. Eh, sannan na biyu pubic area. An gane? Duka maranta, duka maran mace wajen sexual wannan ɗinta ne. Idan namiji za ku rinka gani, idan misali a films, irin Indian films ko American films, idan namiji zai yi wasa da jikin mace za ku ga kasanta yake fara tabawa. To wannan duka maran mace yana ɗaya daga cikin inda yake tare mata da jama'a ai da sha'awa. Sai kuma clitoris. Clitoris Duka duk duniyan nan kowace mace clitoris ɗinta shine yafi ko ina sex organ ɗinta. Bayan da ya kai clitoris. Kusan dumbaru? Dumbaru. A wata Hausa amma an cuci matan nan wallahi. An cuci dumbarun nan. Yawa yanzu ba kun gane ba? To. Gashi an gaya muku yanzu. Ina ji. Nafisa ta gaya muku. To, ina ce kowa gane. Ita ma yawun za ta zuba kuma?
Mana ban gane ba ne.
To, bari ku ji shi. Clitoris ko wannan akwai a dumbarun mace, labia din mace. Ba in ba ko su ba. Za a siyo yanzu, amma ba yanzu yanzu ba. Ki bari in gama sai a siyo kafin ta fara. Kun gane? Labia ɗin nan wajen fale-falen nan da mace ba ana yin fitsari a nan ba ne? Ba ko su fale-fale guda biyu ba, nan kuma sai a yi fitsari. An gane ko ba gane ba? Abun ko haka ne ma ko ni kan ne haka haka.
Ba su gane ba sai a nuna ma wata.
Iya ne gane. An gane? To fa ba shine clitoris din ba, ku ji. Labia din, a cikin labia din Allah yake halittar clitoris a nan, a tsakiyar labia din. Ba ganin fale a nan, fale a nan ba, to a tsakiyan su kaman a nan. Kun gane? Wani abu ƙwaya ne. Kai, kun shiru, shine kin san shi ne? Wai ki ji so shine, wai shine wasu.
Ba shi ba ne.
Me ami?
Wai ba?
Eh.
In ji Khadija. Wallahi ba za mu iya ɗaukowa ba.
Har da kuɗi? Ba za ta rarraba muku a leda leda ba?
Ta daura wata ne a buhu ba ƙato fa.
Yanzu daga ina?
Wanda da can gidan wai sai suka baro shi ba sai ɗauka mu kwanta rarraba musu a leda.
Akwai ni kan naki.
Yanzu ina?
To me yasa ba ku rarraba a leda ba?
An daura wata ne a kayan ta.
Me yasa? In ta lotse fa?
Ɗauka shekara ne.
Yanzu ina take?
Ba Nace ba na ta ɗaga shi za ta ɗaura mu na gudu.
Dole ta lankwashe ba.
Kasa sunan da yawa ke.
Wai in zo faɗa zo.
Yanzu akwai wani.
Ki ce ta rarraba su a ledoji. Ko ki ba almajiri, ki ce mata ba almajiri ya kawo, zan biya. Ya fi sauƙi ma ai.
Kun zo ƙarshe ko kuma
Ya yanzu nan za mu gama. Yanzu nan ai wannan ne ya zo. Yanzu za mu gama insha Allah. Kar fa ki fita. Oho, an gane? So outer da inner labia na mace, a tsakiyan shi akwai Allah halicci wani abu kamar kwaɗin dawa. Amma abun Allah halicce shi a can ciki ne, ba fili ba. So ba a ganin shi sai in namiji ya iya wasa da wajen da abun shin zai rinka yin wasa fa. Kisan in kika fara, in ko fara yin wasa da juna, to zai fara tsittar da ruwa-ruwa a cikin shi wajen mafitsarin shi namijin. To nan ɗan ruwa-ruwan shine zai rinka zamawa kamar lubricate, abun da zai rinka jika wajen kenan. To sai rinka jikin labia din nakin dumbarun kenan, shi kuma sai rinka saka da abun nashi yana ta yin wasa da wajen a hankali a hankali a hankali. In ya kai kamar minti 30 yana yi, zaki rude, zaki birkice. To dawon zai fito. Dawon yana fitowa in aka yi sex, zaki ji daɗin sex. To maza da yawa ba su ma san me clitoris ba, matan ma ba su sani ba balle mazan. To kun ga dai akwai matsala. To mata ba su sani ba. So wannan shine. Sana ko wanda mata kuma vaginal openings ɗinsu, inda namiji yake shiga din, bakin vagina ɗin, wayansu nan ne hotspot ɗinsu. Maza kuma penis ɗinsu shine most hottest spot ɗinsu. So in kina so ki gama da namiji, kawai in kika ga yana ta, shi ma bai sani ba, kin san inda me ake cewa saurayi ne, ana ta ana ta, to da kin taɓa wajen zai ruɗe.
Ina malama?
Ban ji ba ne.
Wajen fitsari. Eh, nashi. To wayan na su ne.
An gama?
So, an gama insha Allah. Sai wani sati in Allah kai mu sai mu coital technique.
Allah ma an gama yau da wuri-wuri.
Eh, to ai mun fara 9.
Question. Malama, ranan da ana tambaya.
Eh. Ran first days da muka fara yin magana akai. Na farko shine aka ce yana can waje.